Sunanka?
Faruk Sani.
Ka ɗan kai abin maganan kusa da bakinka sai ka ɗaga murya.
Faruk Sani.
Yawwa, Faruk Sani.
Eh.
Daga ina?
Gombe.
Daga Gombe.
Eh.
Ina a Gombe?
Dawaki.
Dawaki.
Yes.
Tun daga Gombe ka zo nan?
Eh.
Ya aka yi ka san da Brekete Family?
Eh, ina gani irin abubuwan, irin alkhairan da ake yi Ina gani irin alkhairan da ake yi da ƙwatawa mutane haƙƙinsu da ake yi, ina gani a social media.
Ka ɗaga muryanka.
To shine yasa na ce to insha Allahu dai na daɗe ina so ma in zo ni, to Allah dai bai yi ba sai wannan karon. Na ce insha Allahu ni ma zan kawo ƙorafi na domin a bi min haƙƙina.
To na san yanzu akwai kana da matsala a idanunka. Amma in ka cire gilashin babu matsala?
Sosai. Eh, a nan babu matsala, dama rana ne ke damuna.
Ok, amma a nan hasken ya yi daidai, za ka iya cirewa?
Eh. Eh.
To za ka iya cirewa. To muna jin ka, menene ƙorafinka?
Eh, ƙorafina dai akan wani ne wanda ya kasance maƙwabcinmu ne a unguwarmu.
Na'am.
Wata rana Sunansa Bala Inuwa.
Sunan shi? Bala Inuwa.
Bala Inuwa. Shekara ta 2023, watan 11, 15 ga watan 11. Wata ran da safe ina zaune a ƙofan gidanmu. Sai na ga matan gidanmu sun fito suna nufan bayan gidanmu haka suna zagayawa. So sai na tambaye masu mene yake faruwa, suka ce ai ana dukan kawunka Ibrahim ne. To wanda shi wannan kawun na ya kasance yana da taɓin ƙwaƙwalwa haka. To na bi su muka je muka sha kwana. To kafin mu da muka sha kwana dai, kafin mu isa wajen muna gani to suna akwai da Bala da Amadu Ofisa da wani suna dukansa da irin sandunan ita, irin bishiyan sanda dai haka na bishiya suna dukansa. To da muka sha kwana da suka hango mu, sai sauran su guda biyu sai suka ajiye nasu, sai shi Bala sai ya ƙi ya ajiye nasa, sai yake ƙara kawo mai zai dake sa. Shi kuma ɗayan ofisan sai yana haka yana tura shi, he ya faɗi ya tura shi, he ya faɗi ya tura shi. Sai muka iso, da muka iso ni da umma na da 'yan gidanmu dai haka duka, wanda duka mata ne. Ya muka iso sai ta shiga tsakanin take ce musu, "Haba haba ba haba ofisa, wannan mutumin kun sani, kun san matsalansa, wanda in kuka gani a wani waje ana yi ku masu hanawa ne, kuma yau ku ne za ku zo ku da girman ku a ce kun zo har kuna ɗaukan abu kuna cewa kuna dukansa bayan kun san cewa ba mai hankali ba ne." Shikenan sai ana shiga, aka shiga tsakiyar su. To shi wannan Balan sai ya zagayo da itacen hannunsa, shi wanda bai jefar ba kenan, zai buga masa. Sai na shiga gaba nake cewa, "Haba Bala, yanzu duk abin da kuka yi hakan ma wanda kai ka san mahaukaci ne ba mai hankali ba ne za ku biye shi?" To kafin na ban ƙarisa maganan ba ma sai ya buga min sanda a ciki, sai da na suma. Sai aka ɗauke Shi Bala.
Shi wa ya buga maka sanda?
Shi Bala. Sai aka ɗauke ni, sai aka kai ni gida, aka bani magani da sauransu. To still da rana misalin ƙarfe 1 haka na fito zan je shago tsallaken ƙofar gidanmu. Shi kuma yana tahowa haka, ni kuma ina tahowa haka. To da muka zo mu sai muka haɗu da he muka zo mu za mu kilashin da shi. Daga zuwan mu kawai he kawo min duka. Ya kawo min duka sai na kauce, ya ƙara kawo min duka sai na kauce. Sai na gudu, sai na gudu gida, na je na ce musu, ummomi na, na ce musu to fa gashi gashi wani gashi abun da still yanzu ma ya zo yana kawo min duka. Suka fito dai kowa suka fito suke cewa haba, duk abun da ya ma wato saboda babu kowa, saboda su ya ga babu wani namiji kenan, babu kowa a gidan, shi sa duk abun da ya ma da sai bai ishe shi ba, yanzu ma har yana nema ya sake ma wani abu. Sai gashi nan sun fito waje, shi ma ya fito waje. Sai gashi nan da katon itace yana cewa sai ya kashe ni, sai ya kashe ni, ko uwata bata isa ba, sai ya kashe ni, sai ya yi min me me, sai ya yi min abun da har abada ba zan taɓa mantawa da shi ba. Sai mutanen ƙofar gida, mutanen da suka taru da haka suka hana shi shiga, yana ta ƙoƙarin sai ya shiga cikin gidanmu, sai suka hana shi shiga, sai aka watse a wannan wajen. To da aka watse suka ce min to yanzu kaga tun da yayanka bayyana kar ka fita ko ina sai ka taɓa yayanka ya fito ya dawo tukunna, ya je ya same sa ya masa magana tukunna me ne kuma du still ka masa, ko kuma a je a san yanda za a je a yi wannan takin.
In ji mahaifiyarka ta ce haka?
Eh, in ji ummomina suka gaya min haka. To ban fita ba, ban fita ba, ban fita ba har mangariba, har mangariba ban fita ba. To sai da isha ta yi sai na fita na sallan isha, sai na fito a masallaci. Na fito a masallaci to akwai rumfan guga a ƙofan gidanmu. Da daddare muna fitowa a masallaci an ɗauke wuta.
Sai ce min, "Da Allah Faruk, ka ɗan haska min mana, da Allah in ɗan ƙarisa goge wannan rigar." Sai na karɓi wayansa ina haska masa. To cikin rumfan gugan nan ban sani ba, ba mu ji shigowansa ba, ba mu ji komi ba, sai wuƙa sai zo sai ya samu gindin kunne na, ya kawo wuƙa sai ya caka. To daga nan dai na faɗi, shi mai gugan sai ya tsorita sai ya gudu. Sai na faɗi ina ta "Wayyo Allah idona, wayyo Allah idona." Sai ya fita. To shi kuma da ya ga mai gugan nan ya fita sai ya tsorita.
Shi wuƙan da ya kawo a ido ya same ka?
Eh, a gindin ido ya same ni nan. Dan lokacin sai da aka yi ɗinki hawa uku aka yi a wannan rana da daddare. Da shi wannan da mai gugan ya fita, sai Bala shi ma ya tsorita, yake tsammanin cewa kar fa ya je ya kira 'yan gidanmu, sai shi ma ya zo ya samu sai ya gudu. To a wannan daren da muka je mu asibiti aka yi wannan ɗinki har hawa uku aka yi ɗinki. To daman tun da daddaren ina ce musu cewa ido na na min ciwo, ba na gani. Kwata kwata ba na gani.
Shi idon da aka samun kenan ta gefe.
Shi idon da aka samu kenan. Nake ce musu ba na gani da wannan idon. Sai likitan yake ce min, "Kai haƙuri, zuwa da safe buguwa ne, kai haƙuri, zuwa da safe insha Allahu za ka gani, za ka ci gaba da gani, ya ɗan bugu ne kawai, zuwa da safe insha Allah za ka ci gaba da gani." Na ce to shikenan. To da safiya ta yi dai ban gani, ban na gani, ban na gani, ban na gani. Sai mu ta ce min, to in dai haka ne mu tafi asibiti. Muka je mu asibiti, nan ma aka duba. Muka je asibiti aka duba, aka ce to yanzu za a rubuta magani, bayan sati ɗaya na dawo. To da muka je aka rubuta magani, bayan sati ɗaya kan na dawo, sai daga nan sai aka je aka yanka mai sammaci aka kai masa akan cewa bayan sati ɗaya zan koma ni kuma asibiti. To the following day muka je mu kotu. Da muka je mu kotu
Washe gari kuka je kotu?
Eh, washe gari muka je kotu. To da muka je mu kotu, daman tun da yamma da muka je mu kotu muka kai ƙara, gashi gashi, aka kira sa, aka kira sa gashi nan. Sai rijistiran yake cewa za a kai sa prison saboda alƙali bayyana abin da alƙali ya faɗa kenan da aka kai sa prison. To akwai wani kawunsa a cikin kotun, yana staff ne na kotun, yana aiki a cikin kotun. Sai ya zo sai ya kira shi wannan ɗin, shi rijistara, dan har ya rubuta takarda cewa za a kai sa prison zuwa kwana 3 za a zuwa za a shari'a. Sai ya kira sa, da ya kira sa sai ya ce masa, da kira sa ya zo shi suka yi magana dai ba mu san me suka faɗa ba. Ya dawo sai ke ce mana kai, shi gaskiya ya yi da na sanin karɓan wannan case ɗin, dan da ya san haka wannan case ɗin abun da zai kasance masa kenan, da ba zai karɓi wannan case ɗin namu ba.
Shi rijistara yake Me sunan rijistara?
Shi rijistara yake gaya mana. Eh, mu dai Ada dai na ji ake gaya masa, amma ban san asalin sunansa ba.
To muna jin ka.
Sai yake cewa gaskiya shi yanzu a wannan kaddara ta shigo masa ciki, saboda ya san haka yanda ba zai karɓa ba dai ta maganganu haka. Sai ce mana amma bayan da zai iya, dan wannan dan Cilo abokinsa ne kud da kud, kuma yanzu haka idan ya sake aka kai wannan yaron ko prison, to in ba sa ba daga nan har duniya ta naɗe ba za su sake ko gaisawa ba. Yake gaya mana haka. To ya ce amma dai dole za a kai sa, dole za a kai sa prison insha Allah, mu bari shikenan. Da muka bari sai sake zuwa ya kira sa, ya kira rijistar, sai suka fita suka yi magana. Da ya dawo rijistar sai yake cewa babanmu zai ba da wai 5,000 wai saboda za a ɗauki wannan balan shi sai a kai sa prison, kuɗin kai a prison.
Wa ya ce za a ba da 5,000?
Shi rijistar ne ya ce za a ba da 5,000.
Ku za ku ba rijistara?
Eh, za mu ba wa rijistar 5,000 na kuɗin mashin ɗin da za a ɗauki shi Bala zuwa prison. Sai babanmu ya cire ya bayar. To da ya cire ya bayar, sai nan ma dai ta kaman ba zai karɓi kuɗin ba kaman ya. Sai ya ce to shikenan mu tashi mu tafi. Da muka fito waje sai babanmu ya tsaya ya ce mana wannan abun kaman akwai alamun wani abu. Sai ce kar mu tafi, mu tsaya akwai masallaci, muka zauna a ciki. Muna zaune, muna zaune can heriji can ba su fito ba, ba a kai sa ba, ba a kai sa ba, ba a kai sa ba. Babanmu ya sake zuwa sai ya je shi ya ce wa masa ai ɗan sandan da zai kai sa prison bayyana, saboda haka dole sai ya dawo. Sai ya ce amma ka tafi insha Allah ba za a kai sa kaza kaza. Sai suka yi haka, ya fito ya zauna a baki. Muna nan, muna nan, an daɗe an kai kusan awa 2 haka, sai rijista kawai sai ga sa da mashin ɗinsa zai fito.
Wane kotu ne wannan?
Eh, court 5, court 3 ne muka fara kaiwa, magistrate court 3.
Court 3.
Eh.
A Gombe?
Eh, a Gombe, wanda yake wannan opposite da stadium. Eh.
Muna jin ka.
Kuka ci gaba da jira a bakin kotu.
Muka ci gaba da jira bakin ƙofa, mu tafi ba. Sai gashi na ya fito da mashin ɗinsa. Sai babanmu ya ce masa, he babanmu ya je tare bakin mashin ɗin, sai ya ce masa, tunda ba za ku kai shi prison ɗin ba, ku bani kuɗin.
Shi waye ya fito a mashin?
Shi rijistran zai tafi gida, an tashi aiki kenan.
Eh.
Sai ya ce tunda ba ku kai sa prison ɗin ba, ku ban kuɗin da na ba ku 5,000 ɗin. Kawai sai ya sauka. Baba ni kar ka abun nan, kar ka na zargi na kaza kaza, haka da yake pretend. Sai ya shiga cikin kotun. Da ya shiga, ya je shi ya rubuta wata takarda, sai ya ba wa wani ɗan sanda. Ɗan sandan kuma ashe ma yana ciki, muna da shi ake tsaye ake zaune. Sai ya basa, sai ya ce masa ya je kai wannan kotu, ya je kai wannan prison. Da aka fito still, sai babanmu ya ce da shi da yayana suka ce za su sake bin sa su je su gaya abun yake. Suka je aka kai sa har bakin prison, aka shigar da shi, sai suka dawo. To a hanyar dawowa, kafin su dawo, sai suka same sa shi har ya riga su dawowa.
Shi wa?
Shi wanda aka kai prison din.
Da mahaifinka yake dawowa daga prison ɗin, sai ya same shi, ya sunan shi?
Eh. Shi Bala.
Shi Bala.
Sai ya riga sa dawowa ma.
Eh?
Sai same sa ya riga sa, sai suka samu ya riga su dawowa ma. Ya yi facing, sun yi facing ɗin ƙofan gidanmu.
Eh.
Da yake akwai titi ne haka, sun yi facing.
Eh.
Suna nan suna ta dariya. To da har da suka zo wucewa ma sai suke cewa kwantar da hankalinka, babu abun da zai faru, duk babu abun da za a yi, waye san su, waye ya sani, waye san su a garin nan, kaza kaza, irin wannan maganganu. Sai muka ci gaba, eh shikenan, babu mu ya ce shikenan a ƙyale su. To daga wannan kotun da muka yi ta zuwa wannan kotun, duk ran da muka je mu yau sai a ce mana wai babu lauya, lauya bai zo shi ba. Muka ƙara zuwa, mun kai wata 2 muna zuwa, ba a shiga shari'a ba ko sau ɗaya. Tunda aka shiga aka ce masa, aka karanta masa laifinsa, yayi, ya ce bai yi ba. Shikenan. Sai muka akwai ran da muka sake komawa kuma, sai kawun nasa yake ce masa, ka ce kayi ne a wajen police? Sai ya ce masa eh, ya ce yayi a wajen police. Sai yake ce masa ai ba kowane gaskiya ake bayyanawa ba, kai kayi shirme a nan wajen, amma na ka bari in dai ina nan.
A police station ya taɓa bayyana cewa ya yi?
Yayi a rubuce.
Wane police station ne?
Police station, area command ne na Gombe State.
Area Command na Gombe State.
Eh. Eh.
A nan ya bayyana cewa ya aikata.
A nan ya bayyana cewa ya zo ya naushe ni, shi bai saka min wuƙa ba, amma ya zo ya naushe ni.
Sai kuma waye yake ce mishi ba kowane gaskiya ake bayyanawa ba?
Wannan kawun nasa da ya zo ya kira rijistara suka yi magana aka ƙi kai sa prison, shine ya sake ƙara tambayan sai yake ce masa ka gaya musu ne?
Eh.
Ke cewa eh, ba kowane gaskiya ake bayyanawa ba, kaza kaza, ya masa yake masa magana.
Shi kenan?
Yake gaya masa cewa ba kowane gaskiya ake bayyanawa ba, kaza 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 da sauransu. To daga nan dai sai yake cewa amma ka bari, babu abun da zai faru, amma ka bari, insha Allah babu abun da zai faru, duk inda za a je a garin nan zan tsaya maka. To da babanmu a gefen babanmu suke yin haka. Da babanmu ya ji haka sai ya ce to shikenan, da shi ya razana da wannan shari'a, amma na dai za mu ci gaba da zuwa. Muka ƙara zuwa na wata ɗaya ba a yi ba. Still kullum muka zo mu, akwai ran da muka zo mu aka ce.
Farkon sanda kuka fara zuwa nan ba tare da mahaifinka kuka zo ba?
Eh, da shi muka zo mu.
Ina yake?
Ya koma gida, bashi da lafiya ne. Asumansa, yana da asuma, asumansa ya tashi.
Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Mu je, ina jinka. Ina jinka. Ko shi kenan?
A da aka yi haka muka je mu na wata ɗaya ba a yi ba, sai muka samu wani lauya a wannan ɗin, a wannan kotun, sai yake gaya mana cewa in dai a nan kotun ne, tun da Cilo ya yi magana ba yi za a yi ba. Saboda haka mu yi haƙuri kawai. Ina ga shi yanzu da za mu iya basa wuƙa da nama da zai canja mana kotu, kuma zai kasance shi ne lauyanmu. Sai babanmu ya ce masa to shikenan, in dai haka ne, in dai ka tabbatar da haka ne, to babu komi, mu kuma mun yadda, ni na yadda da na dogara ga Allah, na dogara da kai. Sai ya ce masa to shikenan, ya ce masa ga kuɗin da za a biya sa, nawa za a biya sa? Ya ce 250,000 za a ba sa. Babanmu ya ce shi bashi da wannan kuɗin gaskiya, bashi da wannan kuɗin, dan yanzu ma bashi da wannan kuɗin gaskiya. Dan yanzu ma haka eh.
Ka ce abin nan ya faru tun shekara ta 2023.
Eh.
Har yanzu babu wani mataki da aka ɗauka.
Har yanzu babu wani mataki da aka ɗauka.
Lokacin da mata daga cikin gidanku suka fito da gudu,
Eh.
suka same ka a ƙofar gida, ka tambaye su me ke faruwa, suka ce Ana dukan shi kawunka wanda yake da ɗan taɓin hankali.
Eh. Eh.
Misalin ƙarfe nawa ne?
Misalin ƙarfe 9 ne dai ko 10.
Na safe?
Na safe.
9 na safe. Su ta ina suka gane cewa, su da suke cikin gida, ta ina suka gane cewa ana dukan shi a waje?
Eh, akwai window ne ta gefen can wajen kenan. To ta window ne suka ga ana, suka ji hayaniya dai, da suka leƙa sai suka gani. Shine suka fito.
cewa shi Ake duka.
Eh, sai suka fito.
Shine sai suka fito.
Eh.
Da kuka je kuka same su, mutum nawa ne suke dukan shi?
Bai lokacin da muka sami sa babu kowa, sauran biyun sun yasar da sandansu. To shi ɗayan ne ya ƙi yasar, shi kuma ɗayan yana tura sa akan irin ka tafi, yana tura sa sai ya faɗi, ya tura sai ya faɗi.
Shi wanda yake aje sandan shi?
A'a, ba shi ba.
Wanne?
Akwai Amadu Officer. Ɗaya daga cikin wanda suke dukan nasa.
Eh.
Shi ne ke tura sa sai ya faɗi, ya tura sa ya hankaɗa sai ya faɗi, hankaɗa sai ya faɗi.
Shi yana cikin masu dukan shi, amma da kuka zo
Yauwa, sai yi kamar yana rabawa ne.
Sai ya koma yana rabawa ne.
Eh.
Shi wannan wanda yake aje sandan shi, me ka ce sunan shi?
Bala Inuwa.
Bala Inuwa.
Inuwa.
Shi ne yake aje nashi sandan.
Shi ne ya
Shi ne wanda har da kai magana kai ma ya buga maka sanda sai da ka sume.
Ya buga. So haka ne.
Lokacin da ka ƙara fitowa waje, ka haɗu da shi, ya ƙara takalanka da rigima, ka koma gida ka je ka gaya ma mahaifiyarka, ta ce ka bari sai yayanka ya dawo.
Eh. Eh. Eh.
Misalin ƙarfe nawa ne?
Misalin ƙarfe 1 ne.
Misalin ƙarfe 1 na rana?
Eh.
Lokacin ka fito, bayan ka koma gida an ka farfaɗo an baka magani ka sha.
Eh. Eh.
Misalin ƙarfe 1 ka fito.
Eh.
Lokacin kuma ka haɗu da shi.
Eh.
To, da ka koma baka sake fitowa ba sai wani ƙarfe nawa ka je ka shiga shagon mai guga?
Sai bayan isha ne, da aka kiran sallan isha na fito, muka yi sallah, sai na fito, da sai na shiga shagon mai guga.
Da ka shiga shagon mai guga, shine ya zo ya same ka a cikin shagon mai gugan.
Eh.
Mai gugan ya san duk abin da ya faru?
Eh. Sosai ma, don a kotu ma ya je ya ba da shaida.
Shi mai gugan?
Eh.
Ku tafa mai gugan da Allah. Dan in wasu ne za su ce su ba ruwansu. Abu a gabanka ya faru, amma saboda to Allah da ya kyauta. Amma dai abin farin cikin shi ne bai musa ba, da ya je kotu kuma ya ba da shaidan abin da ya ga ya faru. Ya tabbatar cewa ya zo ya caka maka abu a ido.
Sosai ma. Sosai ma.
A gefen ido. Sai da aka yi ɗinki.
Sosai ma. Eh.
Yanzu idon nan naka guda ɗayan yana gani?
An je an yi aiki. An yi aiki na farko a nan Kaduna, muka zo mu akan layi a wannan aiki Eye Center Kaduna. To bai yiwu a nan ba, sai muka je mu Alba, aka yi a Alba Hospital. To da dama an bari, akwai wani abun da aka bari, silicone oil, still muka sake zuwa aka je aka cire sa. Amma dai har yanzu idon baya gani kwata-kwata.
Bai gani.
Baya gani.
Idonka na dama.
Baya gani.
Aunty Jessie, in zai yiwu ina so a yi zooming a kan idon nan. Lokacin da aka je police station ya amsa cewa ya zo shagon mai guga. Ka ce a wani police station ne?
Area Command.
Area Command.
Eh.
Ya amsa cewa ya caka maka abu a ido.
Eh.
Amma da wannan kawun nashi ya zo sai ya ce mai ba komai ake faɗi ba.
Sosai ma.
Wato kun ga wani matsala da ake samu kenan, ƙiri-ƙiri gashi mutum ya yi laifi ya fara amsawa. Amma wani lokaci daga gurin lauyoyi da sauransu, wai sai a biya ka kuɗi saboda kuɗin da ka ansa, sai ka zo ka ce ma mai laifi wai ba komai zai amsa a kotu ba. Fi sabilillahi ya dace? Kuma mai laifi irin wannan a kama shi an je an shigar da shi, bayan sai da ma aka kai ruwa rana kafin aka ɗauke shi aka kai shi prison. Kuma sannan wanda ya kai shi prison ɗin kan ya dawo gida sai ya zo ya same shi a ƙofar gida. Wani irin rayuwa muke ciki? Yanzu mutane fa idan wani fa idan ya rasa inda za a bi mai haƙƙin shi, shi yasa ake ɗaukan doka a hannu. Sai ka ji mutum ya ɗauki doka a hannun shi, kuma dokan wanda bai dace ba. Yanzu kun ga ɗan ƙaramin abu, kaga abin da ya janyo. Wannan shine ake ce ma dawwamammen nakasa.
Ka ɗauki abu ko ka ɗauki makami zuciya ta saka ka je faɗan da an raba, ka yi wancan, ka sumar da bawan Allah nan, aka ɗauke shi, ko da yake ko ma dai menene ta ɓangaren shi shi muka ji. Kana da namban Bala?
Ina da nambansa.
Ba mu nambar shi. Bari shi ma mu kira shi sai mu ji daga gare shi. Lambar Bala ita yanzu za mu kira, kuma lambar ita ce 070 30 08 98. Lambar Bala kenan za mu kira. Bala wa yake?
Bala Inuwa.
Bala Inuwa.
Eh.
Lambar Bala muke kira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da yamma.
Yawa.
Yawwa, ina fata ina magana da Bala Inuwa ne.
Eh.
Masha Allah, sunana Usaina Abdulkadir dan Hajiya.
Okay.
Ina kiran ka kai tsaye daga shirinmu na Brekete Family Arewa daga Human Rights Radio and Television.
Okay.
Yawwa, akwai wani ƙorafi daga Faruk Sani daga Gombe.
Okay.
Wanda ya kawo ƙorafi a yanda ya faɗa mana cewa akwai wani kawun shi wanda yake da matsala na taɓin hankali.
Eh, wani mai shaye-shaye ba?
To, a shekara ta 2023,
Eh.
matan da ke cikin gidansu sun jiyo kuna dukan shi a waje. Sai suka rugo suka same shi a ƙofar gida, ya tambaye su ina za su je, sai ya ce musu, sai suka ce mishi akwai hayaniya a baya, inda suka gane cewa shi ɗan uwan shi ake duka. Sai suka zagayo tare da shi suka zo suka same ku da sanduna kuna dukan shi.
Okay.
Da suka zo suka shiga tsakani, har shi wannan Faruk ɗin ya maka magana, sai ka ɗauki sanda shi ma ka kwaɗa mishi, sai da ya suma aka ɗauke shi aka kai shi gida aka ba shi magani.
Okay.
Bayan ya farfaɗo ya sha magani misalin ƙarfe 1 na rana, ya sake fitowa ka sake taran shi. Da ya koma ya je ya faɗa wa mahaifiyar shi, mahaifiyar shi ta ce ya bari yayan shi ya dawo, bai ce maka komai ba dai ko ya faɗi, ya tabbatar mata cewa ba abin da ya ce maka, kuma ya tabbatar mata da cewa kai kama fara ƙara tarin shi a wannan misalin ƙarfe 1 bayan ya fito ɗin. Bai sake fitowa ba sai bayan isha'i. Bayan isha'i da ya fito sai ya je ya shiga shagon mai guga a nan unguwan. Sai ka zo ka same shi a shagon mai gugan da wuƙa ka same shi ta gefen ido ka caka mishi, sai da aka yi ɗinki a gurin. Wanda shi ne yanzu ya haifar mashi da matsala na rashin gani da ido ɗaya.
Okay.
Eh, da kuma magana na har zuwa kotu da aka yi, an kai ka gidan yari. A ranar da aka kai ka gidan yari, kafin mahaifin shi da shi su dawo daga gidan yarin ma kai ka dawo anguwa.
Okay.
Eh, shi ne ƙorafin sa muka kira ka.
Okay. To amma kai yanzu a misali ya kai ka gan shi?
Gashi yanzu muna zaune da shi, yana zaune yanzu a cikin ɗakin shirye-shiryen namu.
Ok, to amma ka gan na caka masa wuka a idonsa?
Eh to, ga dai idon shi nan na hannun dama, akwai shaida da take nuna cewa ba ma ya gani da wannan idon farko kenan.
A amma ka ga wuka a wajen?
Akwai shaidan abu ya caki idon.
Wuka?
Eh to, ba za mu tabbatar ba tunda ba a gaban mu aka yi ba, shi yasa muka gaya maka a yanda ya ce. Mun kira ka ne don mu ji daga gare ka kai yanzu.
Yawwa, to ya gaya maka ya zo ya tsaya da sanda ya tare ni? Na dawo daga masallaci a ƙofar Bello Sabon Kuɗi.
Malam Bala, mun kira ka ne don duk duniya yanda ya faɗi ƙorafin shi duniya ta ji, kai ma sai ka faɗa mana abin da ya faru.
Yawwa, to ai shine yanzu nake gaya ma. Ni abin da ya faru, kawunsa muna zaune muna cin abinci a ƙofar gidan Kacalla.
Na'am.
Kawunsa ya zo ya same mu, ya je ya shawu. To yunwa ake ji ba mu sani ba me ya faru, mu muna zaune muna cin abinci, kawai ya zo da pipe a hannunsa.
Ya hau dukan mu, muna kasan durumi ne, sai muka jiri bulali a wajen. Kuma ba ni kaɗai ba ne.
Shi ya zo ya rufe ku da duka.
Akwai mutum sun fi bakwai a wajen.
Ya zo ya rufe ku da duka.
Yawwa, ya rufe mu da duka. To 'yan gidansu da suka fito suka same mu da bulali, sai suka ce me yake faruwa, gashi gashi, mun san bai da hankali, sannan kuma za mu biya mishi kyau. Sai muka ce mu to shikenan, kuma don bai da hankali zai ɗauko makami, shikenan sai mu tsaya muna kallon, ai dole za mu riƙe wani abu wanda zai ba shi tsoro, amma ba wanda ya taɓa shi ma a wajen. Babu wanda ya taɓa shi a wajen. Mu dai mun riƙi wannan ne, ai mutum ne mai ƙarfi, kawu nasa in zai gaya maka yana da ƙarfi, sannan yana shan ƙwaya. Kuma shaguwa ya yi, kuma ba mu kaɗai ya fara yi wa wannan abun ba, a gidansu ma ya daki wani ya karya shi yanzu haka. In zai gaya ma kawun nasa kuma ya taɓa dukan kakarsu, kakar shi yaron.
Muna jin ka. Kana ji, mu je kawai da magananka, idan ya tashi za mu yi ma junanmu tambayoyi, duka za mu yi ma junanmu tambayoyi tun daga shi shi ma a zaune.
Yau wato bayan an yi wannan kes ɗin an gama, ya zo shi yan gidansu suka riƙe shi, shi da wani sun ɗauko sanda aka riƙe shi, yan gidansu suka hana shi ya taɓa ni ya tafi. To daga baya shi bai bari ba, na je na yi sallah ɗaya, na zo daidai ƙofar gidan Yarima ta Bello Sabon Kuɗi, gaba da gidan Bello Sabon Kuɗi ma ni kuma nan ne gidanmu, sai fito da sanda a lungun masallaci.
Shi wa ya fito da sanda?
Kana ji?
Eh, shi wa ya fito da sanda?
Shi Faruku, wannan Farukun da ya kawo ƙorafin.
Na'am.
Ya fito da sanda ko kara. Yayyo kaina da gudu, akwai mutane sun kai huɗu duk suna ganin shi. Ya buga min sanda na ɗaya, ya sake buga min na biyu, ya buga min na uku, sai jefa ni lambatu. Ya ruga da gudu sai ya tafi gidansu. Ka ji abin da ya faru. Bayan ya gudu gida, na bi shi ƙofar gida, ya shiga cikin gida, matan gidansu suka fito. Mamanmu ta fito, mamana ta fito, ta ce ba ta yadda ba in rabu da shi, sun wuce in tafi a wajen.
Na'am.
Ni kuma ban shiga gidansu ba, na wuce na tafi. To da yamma akwai gidan Yakubu Bello Sabon Kuɗi. Akwai kiɗin gidan a hannuna, ni nake riƙe da gidan. To ya ganni na yanko layin da yamma da mangariba ne ma, mangariba ya ɗauka ko gurin shi na zo, ya fito yiwo kaina a nan ne ya yi karo da jikin kofan dama ƙarami ne inda ake gugan, ya faɗi ya ji ciwo a wajen. To ka ji abin da ya faru, shine suke magana. Daga baya sai aka zo aka ce wai na zo na saka masa wuka, suka ɗauko hattara su buge ni, suka shiga cikin gidana. Na je ni Gombe Division na yi reporting. DPO ya kira su, suka ƙi su zo su. Washe gari sai suka je suka yanko sammaci. Da suka yanko sammaci muka je kotu. Kotu an fara hearing, ana yi, ana yi, ana yi. To daga baya sai suka ce ba za a musu adalci ba.
Na'am.
Sai suka sake ƙaura suka koma wani kotu. To anguwa dai an je a yi settling sun ki, sai aka bani shawara, sai aka ce ɗauki lauya zai fi, saboda abun da suke nema da ni sharri ne. Tunda ni a cikin gidan na ɗaya shi Faruku ban taɓa faɗa da shi ba, ban taɓa ko cacar baki a cikin gidan, ban taɓa faɗa da wani ko cacar baki ba. Kai shiru baba. Kana ji?
Ina jin ka.
Balle a ce akwai wani abu a tsakaninmu. Shi wanda suke maganan yanzu in ya gani muna magana da shi.
Ko za ka ɗan kauce daga kusa da yaron nan da Allah?
To ai yaron yana hannuna, mamansa tana girki ne.
To muna jin ka.
Eh, ina jin ka. Eh, to ka ji abin da ya faru, har yanzu muke kotu. To ni ban san me ya faru ba yanzu a kotun, kuma yanzu aka sake kira na ana.
To Malam Bala.
Eh.
Ka ce lokacin da ya fito misalin ƙarfe 1 nan shi ne ya zo da sanda ya buga maka har sau uku kuma ya tura ka a lambatu.
Ya jefa ni a lambatu ba?
Sannan kuma ya gudu ya koma gida.
Ya kumbura min gwiwa na.
Eh.
Lokacin.
Yawwa, to amma akwai a shi yanda ya ce mana a nan akwai zuwa police station da kuka yi na ina ka ce?
Na mun je sun sa hattara suna nema na, akwai hattara a Gombe.
Area
Eh.
Sun sa hattara suna nema na mota uku har cikin gidana suke shiga.
Eh, amma ya ce mana akwai zuwan da kuka yi police station wanda ka amsa a police station ɗin cewa ka caka mishi abu.
A'a, a'a, ni ban taɓa amsa na saka masa abu ba, saboda ni ban saka masa abu ba.
Faruku, a wani police station ne aka yi haka?
Area command ne.
Area command. Ka taba zuwa area command tun da aka fara wannan abu?
Mun taɓa zuwa Area command, duka kowa ya bada report ɗin abin da ya faru, amma ni ban taɓa wai conferencing akan ko na saka masa wani abu, akan me zan saka masa wani abu? Yanzu kai ka duba fiskansa nan, in an saka wuka a idonsa, kai kana ga tsakani da Allah akwai idon zai tsaya?
Sannan shi
Akwai alama na wuka da yake cewa na saka masa a fiska.
Duka wannan bincike ne zai nuna. Kana ji? Kana ji?
Eh.
Duka wannan bincike ne zai nuna hakan.
A to an yi binciken, ai an yi bincike, yanzu muna kotu ne, ai an yi bincike. Shaidu ne zai bayar, wanda ai ya kawo shaida a kotu.
Malam Bala.
Wanda ya kawo shaida, wanda yake wajen abun ya faru, ya ce shi bai gani da wuka ba, kuma ya faɗa a area command din. Wanda yake zaune suke tare ya je da shi akwai shi ka tambaye shi.
Shi mai gugan nan kenan?
Ya je da shi har area command. Ya ce wallahi tallahi shi bai ga koma na'am.
Eh, kana ji Malam Bala? Shi mai gugan nan kenan?
Yawwa.
Ya ba da shaida a kotu cewa shi
Sun je area command da shi, sun je da shi kotu. Shi ya ce bai ga wuka a hannuna ba. Wallahi tallahi ni kuma ban riƙe ko kara a hannuna ba. Ko kara a hannuna, na rantse da Allah ko kara ban riƙe a hannuna ba.
To, Malam Bala, da gaske ne an kai ka gidan yari a ranar da aka kai ka ka fito?
Eh. A ni ba kai ni ma gidan yari ba.
Ba a kai ka ba.
A lokacin ma aka ba da beli na dama.
Ba a kai ka gidan yari ba.
Eh.
To, wannan ƙorafin zai zo mana da sauƙi tunda dole in muka bincika wa'innan abubuwan, abubuwa ne wa'inda ba zai yiwu su ɓoyu ba, dole za a fito da su. Tunda akwai shaida wanda kai yanzu ka faɗi cewa da bakinka shi ya je area command ɗin nan ya ba da shaidan cewa haka bai faru ba, baka caka mai komai ba.
Yawwa, ai akwai shaida ne sunan yaron da na'am.
Sannan shi kuma ya ce wannan shaidan Sannan shi kuma a yanda ya faɗa mana a nan ya ce shi wannan shaidan ya ba da shaidan cewa haka ya faru, yanda ya faɗa mana ya faru cewa ka caka mishi abu.
A'a, ai in zai iya kiran shi, za ka iya kiran shi ya baka numbansa, ka kira shi, ka tambaye shi da ya je kotu ko area command ya ce ya ga wuka a hannuna. Kawai abin da za ka tambayi shi wancan. Sunansa ɗan tata. Tare suke aiki a wajen.
Ɗan tata. Faruku shi ne wanda abin ya faru a shagon shi?
Shi ne.
Shi ɗan tata ɗin?
Shi ne.
To shi kenan, Malam Bala.
Na'am.
Mun gode sosai da lokacinka da ka bamu, kuma muna fata idan mun kira ka za ka ƙara ɗagawa domin ka
Insha Allah. Da me zan yi saving wannan number?
Ka sa Brekete Family.
Kenan, insha Allah ba wani abu. Ka tambaye shi tun da aka fara zuwa kotu na taɓa yin fashi?
To mun gode sosai. To shi kenan, mun gode sosai.
Ni ban taɓa zuwa fashi ba, duk inda suka kira ni na je, shaidu ne, na kawo shaidu, ya kawo shaidu. Kuma har yanzu ni ban gama ma kawo shaidu ba suka dakata a kotu.
Kuma ka ce Kuma ka ce shi guduwa yayi zai shiga gida ya faɗi ƙyauren gidansu shine
Bakin kofan inda ake yin gugan da nan ya gwaru ya faɗi a gabana.
Kuma ba kai ka zo ka same shi a gurin ka takale shi da faɗa ba?
Wannan kwanan da kake gani akwai ki ɗin yanzu haka na gidan Yakubu Bello, gida ne wanda ya ƙone, yanzu an fara gyaran shi, ya bani ki, ni nake kula da gidan.
Ma'ana a cikin shagon kai ka shiga cikin shagon ko kuma ya aka yi har ya ma fito ya buge da ƙofa?
Ya ganni sai ya ɗauka na zo in yi attacking ɗinsa ne, ya fito da gudu ya yiwo kaina sai ya gwaru da wannan ƙofa. Ni ban riƙe ko kara a hannuna ba, kara dai wannan a single wani abu ni ban riƙe ba, wallahi tallahi.
Ma'ana dai ya ganka ka zo wucewa.
Yawwa, zan shiga gidan Yakubu Bello saboda ana yin shaye-shaye a gidan. Na sa kwaɗo, yanzu haka an yanke kwaɗon.
To shi kenan, za mu kira shi ɗan tata sai mu kira ka insha Allah.
Yawwa, ka kira ɗan tata ka tambaye shi ya gaya ma tsakaninsa da Allah Ya gani na zo da wuƙa na cakawa Faruku a ido?
To shi kenan, mun gode.
Sannan kuma ina so kai ka yi bincike, kai karan kanka ka duba fiskan shi, ka gane cewa akwai wani abu da aka caka masa a idonsa tsakanin da Allah.
To shi kenan, mun gode sosai da bayananka.
Yawwa, ni da kai duka za mu koma ga Allah, ba abun da ni zan ɓoye maka.
Mun gode sosai da bayananka.
Yawwa, yawwa, to na gode ni ma, ba wani abu.
Yawwa. In za a gyara. In za a gyara. Allah ya gyara mana. Ina nambar shi Ɗan Tata?
Eh, sai dai yana wayana ne. Ban cire number sa ba.
Mommy Police, a karɓo, yawwa to, Anti Samira taimake mu. Karɓo mana nambar shi Ɗan Tata. Sannan kuma za mu buɗe layin waya insha Allahu domin mutane.
Yallaɓai,
Na'am, ina jin ka.
Maganan ba ta ƙare ba ne.
Maganan ba ta ƙare ba? To ina jin ka.
Yauwa. Da lokacin da muka koma asibiti, ran da ya the following on next week, sati na gaba da mu koma asibiti suka ce mu koma. Eh, aka duba ba aka sa.
Faruku, akwai hotunan da aka ɗauka lokacin da abin ya faru na ido?
Eh.
Ko da aka je asibiti, a asibitin an ɗauka, ko kuma ku kafin a kai ka asibiti an ɗauka?
Akwai hotunan da aka ɗauka, amma dai bana jin suna nan saboda an ɗauke wayan ne, wayan yayana da shi. Dan a wajen kafin mu tafi a je a wanke jinin wajen ma sai da ya ɗauke hotuna.
A wane asibiti ne aka kai ka?
A wannan ne. Asibitin wajen kasuwa ne dai na wanda yake opposite da Human Right, babban kasuwan Gombe.
Akwai shaida na wani receipt ko kuma wani wannan na cewa an maka aikin ido a wurin?
Eh, akwai.
Da aka kai ku ba a nemi 'yan sanda ba ne kafin a fara taɓa ka a maka aiki?
Eh, an nemi ɗan sanda.
'Yan sanda sun je?
Ya je sai ya saka hannu before aka yi ɗinkin.
Kafin aka yi ɗinkin?
Eh.
Ɗan sanda ya sa hannu?
Ya sa hannu.
Takardun asibitin suna nan?
Suna nan.
Yanzu a wurinka?
Eh.
To za a ba mu tun daga wayarka an kawo. Ai komai bincike yake nuna shi. Yanzu dai a fara ba mu lambar shi Ɗan Tata mu kira shi. In za a gyara. Allah ya gyara mana baki ɗaya. A shafukanmu na sada zumunta, Sama'ila Ismail ya ce, Assalam, ina muku barka da wannan lokaci da fatan za ku tashi lafiya. Ɗan Hajiya, sai an bi a hankali akan wannan maganar. Amma koma menene, tunda akwai shaida wanda abin ya faru a gabansa, muna jira mu ji ta bakinsa. Hamza Amina. Ok, Hamza Aminu. Turanci ya yi, ba za mu iya karanta ba, ka rubuta abin da kake so ka faɗi da Hausa. Zulai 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 ta ce gaskiya sai Allah, Allah ya sa a gano gaskiyan. Amin summa amin. Aminu Jamila ya ce barka da yammaci, ya aiki, lafiya ƙalau alhamdulillah. Abdul Gulde ya ce wannan kes akwai abu a ɓoye tabbas. Bello Muhammad ya ce amma kina ganin kiran wannan. Ok, to wannan firansu ne can daban. Fima Fima ta ce ɗan Hajiya ina da bayani da to wannan ban gane me kike nufi ba, za ki sake rubutun. A nambar shi Ɗan Tata an kawo mana, za mu kira shi. Nambar ita ce 090612955. Lambar shi Ɗan Tata kenan za mu kira yanzu haka. Kuma jama'a ku yi haƙuri, Za mu kira shi ne tunda an ce har kotu ma ya je ya ba da shaida. Assalamu alaikum. Barka da yamma.
Lafiya ƙara gajiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Sunana Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya.
Eh,
Da Allah, da farko kafin in gabatar maka da abin da ya sa ni kira ka, zan baka haƙuri na kiranka da muka yi farko dai ba tare da sanar da kai cewa za mu kira ka ba. Sannan kuma in ka ga ba za ka iya yin magana ba, ba zan takura ka ba.
Ina jin ka, ai ba abin da ya fi ƙarfin.
Yawwa, mun gode sosai da wannan magana naka. Ina kiran ka ne kai tsaye daga nan shirinmu na Brekete Family Arewa, wanda muke yi daga Human Rights Radio and Television.
Okay.
Akwai wani ƙorafi da wani bawan Allah ya kawo daga nan Gombe, Faruk Sani. Ya kawo ƙorafin ne akan Bala, wanda suke da wata 'yar takaddama tsakaninsu wanda ya faru a shagonka da kake guga. To dukansu mun ji abin da ya faru daga bakinsu, shine muka ce to ya kamata kai da kake shaida wanda abin ya faru a gaban ka mu kira ka kai ma don mu ji daga gare ka. Ba mu sani ko za ka iya ba mu ba'asin abin da ya faru ba a lokacin.
Eh, haka kam yana da kyau kan daga tambaye ni. Da farko dai sunana kamar da ka ya fara maka sunana ba?
Eh, yanda aka ce mana sunan ka ɗan tata, na san dai akwai wani sunan daban.
Sunana Hassan Haruna.
To za ka ɗan matsa daga kusa daga abin da kake sauraron, wani rediyo ne ko menene yake ƙara haka?
Ok, eh, ya
Yawwa. To muna jin ka.
Akwai lokacin da Faruk Sani ya zo muna.
Ka gabatar da kanka tukunna da Allah, ya haƙuri.
Ya ce maka sunana Hassan Haruna.
To.
Akwai wani lokaci. Ba zan iya riƙe ranar ba ko kuma watan ba saboda abun ya ɗan kwana biyu da yi.
Na'am.
To da ya zo ina guga da daddare da wuta, babu wuta lokacin, da charcoal, irin dutsen guga na gargajiya haka.
Na'am.
To sai na haska da tocilan waya na. Na sa tocilan wayan a baki. Ina haskawa ina guga.
Na'am.
Sai shi Farukun ya zo sai ce in kawo ya haska mun, sai na bashi ya haska mun. To ni ban san ba wani abu ya faru da shi da wani ba. To yana haska mun muna, ni na guga, shi kuma yana haska mun, muna ɗan taɗi haka. To kawai sai ban ji shigowar mutum ba. Kawai sai na ji ana kokawa. Sai na ce, "Aminu, me yake faruwa, me yake faruwa?" To da yake a duhu ne, sai na irin ihun da na ce, "Jama'a a taimaka, a taimaka." Na irin yunƙurin kama zan raba su haka. Can kawai sai na ji Farukun yana magana, "Wayyo idona, wayyo idona." To dan dai jiri ya fara ɗaukan shi, aka zo aka ɗan riƙe shi haka, sai aka fita da shi waje, aka je aka ajiye shi a waje. To ashe da shi da Balan ne suka ɗan yi samun matsala haka. To ne ni ban ga abin da ya buga mai a ido ba, ban ga a ko dutse ko kuma wani a makami ba haka. Kaga dan ba ga abu ba ka zo ka ce abu kaza ba ne, saboda me? Kar ka faɗi abu dan san ranka, akwai lokacin da za a ce ka maimaita, ka manta, na manta. Lahira kenan, ko ba ka ba ne?
Haka.
To iya abun da san ya faru kenan.
To Allah ya saka da alkhairi, mun gode sosai. Amma da Allah, lokacin da shi Faruk yake cewa ido na, ido na, akwai alamu na jini a idon?
Life akwai jini a idanun, dan jini ya wanke idan.
Jini ya wanke idon shi?
Eh, jini ya ɗan rufe idon sosai, dan kayan da suke jikin shi ma ya ɓaci sosai.
Daga nan sai aka kai shi asibiti kenan?
Daga nan sai aka kai shi asibiti. To akwai wani kawunsa doctor, sai aka kira shi a waya aka ce ai gashi gashi, ya ce a kai shi asibiti. To ban sani ba asibiti aka kai shi ko kemis.
To ɗan tata mun gode, ɗan tata mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Mun gode sosai. In za a gyara. In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana.
Amin.
Masu iya magana suka ce wai shari'a saɓanin hankali. Allah ya ƙara ma babanmu ordinary president girma da hazaƙa da ilimi. To dama dai mun faɗa ma shi Bala cewa za mu sake neman shi.
Ko me muke ciki, na tabbata shi babanmu Ordinary President yana nan yana sauraron wannan shirin. Ga dai shaida na farko mun samu da ya tabbatar mana da abin da ya faru, kuma kun ji bayanan da shi Faruku ya yi, ga bayanan da shi ma Bala ya yi, ga kuma bayanan da tunda shi Bala shi da kanshi ma ya umarce mu da cewa ya yarda mu kira wanda abin ya faru a shagon shi a matsayin shaida. To koma me, insha Allahu gaskiya za ta fito. Ka ce baka gama maganan ka ba.
Eh.
Muna jin ka, menene za ka ƙara a gurguje saboda lokaci, don za mu buɗe layin waya yau.
Yawwa, daga nan to sai muka je mu aka ba da referral da aka yi scanning. Da muka je mu wani satin da muka je ba a ga komai ba, idon kawai baya gani kwata-kwata. Sai aka yi scanning aka
A wani asibiti aka yi scanning ɗin?
A wannan General ne, Gombe.
General Hospital.
Eh, Eye Clinic Gombe. Aka yi scanning, aka ba mu, aka yi referring namu Eye Center Kaduna. To da muka je muka nuna wa shi alƙalin, sai ya ce mana to shi dai shawaran da zai bayar yanzu, kar a tafi wani waje nesa, akwai Kumo, akwai wani mai likitan ido. Sai ce mana mu je mu ga nan tukunna. Ya ce mana mu je mu wannan wajen sa tukunna mu je. Muka je mu, sai ya ce mana ba zai yi ba wallahi, shi ma ba shi da kayan yin aikin wannan, dole mun je mu Kaduna. Still muka sake dawo muka gaya wa shi alƙalin, sai ya ce mana to tun da haka ne mu je mu Kano mutum da ya fi kurkusa. Muka zo mu Kano Makka Clinic na ma muka zo mu, suka gwaggwada, suka gwaggwada, suka gwaggwada, suka ce eh, retinal detachment ne. To retinal detachment yana buƙatan sai an yi aiki, kuma da jini a cikin idon. To lokacin da yake idon yana yin ciwo gaskiya, dan akwai na kusan kwana 2 ma akwai ranar da ban fita waje ba saboda in naga haske yana min ciwo sosai. Sai suka ce to hede kuma za a jira likita, dan babu likita, likitocin su ba yan nan bane, zuwa suke.
Har yanzu ma in ka ga haske idon yana ciwo?
Eh, har yanzu wani lokacin in dai na shiga rana sosai haka yanzu, ko lokuta da yawa, ko zuwa makaranta ne ko da safe ne, in dai rana, in dai 12 ta yi, na jira yamma ta yi tukunna nake dawo.
Amma in dai yana ciwo, duk da dai ni ba likitan ido ba ne, in dai in ka kalli rana yana ciwo, da alamun za a iya yin aiki kenan ya amfani.
Eh, to wannan ne dai ban sani ba kan, amma in dai na kalli rana ko na shiga rana, in dai na kalli rana ko na shiga rana zai ta ciwo sosai. Dan akwai ranar da na kai, ina ga mun kai kwana 3 ma haka ana tsaye a kaina, ban samu na yi bacci ba, idon yana ta yin ciwo kawai.
Insha Allahu za a samu asibitin da za su yi aiki a kai, kuma in Allah yadda za ka gani da idonka.
Allah yadda, Allah yadda, na gode. Sai muka zo mu nan Kaduna, muka zo mu Kaduna, aka zo za a yi aiki a, muka zo Kaduna za a yi aiki a Eye Center. Eye Center nan ma suka gama gwaje-gwajen, suka ce eh, retinal detachment ne. To amma na wannan din da suke team team ne.
Suka ce mene?
Retinal detachment.
Ban ji abin da ka ce.
Retinal detachment.
Suka ce?
Eh, retina ya yi discharge da idon, ya rabu da jikin idon, kuma akwai jini a tsakaninsu. Ya ce to sai ya ce eh, wannan aikin za a je a yi. To likitocinsu kuma ba su, su ma wannan team team ne. Team ɗin kuma aikin da yake yana da wahala, idan aka yi na wannan sai bayan sati 2 team su yi, team ɗin kuma suna da yawa. Suka ce mana bayan wata 6. To lokacin da muka samu shi likitan, sai muka ce masa to don Allah Allah bai gashi abun yana yin ciwo sosai, wani lokacin sai ne kwana 2 ma ban iya fita waje ba. Sai yake cewa to gaskiya dai shi shawaran da zai bayar, idon idan aka bari da jini a ciki zai kasance idon ya mutu, ba zai yi aiki ba. Saboda haka idan akwai inda za mu je mu samu ai mana aiki, mu je mu. To daga nan sai muka ce masa to yanzu dan Allah ya za a yi? Sai ce to shi dai yanzu alfarmar da zai mana kawai, akwai asibitin da yake Alba Clinic da yake yin aiki, ya ce zai iya zuwa can ya je shi ya mana nan ma, dan ya ji tausayi na ne, ina zuwa makaranta kuma ga irin abun da ya faru, kuma ga kwana 2 he in yi kwana 2 a san irin ciwon da yake. Ya ce sai mu je mu a yi a can kenan. Muka je mu aka, eh, an je an yi.
Bai yi ba.
Da aka yi sai ya ce mana duk wata zan na zuwa follow up na wata 6. Bayan wata 6 kuma za a abun nan, za a cire silicone oil. Akwai abun da aka bari silicone oil a ciki da akan za a cire sa duk bayan wata 6. To duk lokacin, tun har lokacin ma muna zuwa kotu, muna zuwa kotu. Dan shi lauyan da muka samu da ya ɗauke mu daga wannan court 3 ɗin ya kai mu court 5 ne, akan cewa zai yi tsaya mana akan case ɗin a wannan kotun, ba za a mana adalci ba, zai tsaya mana a kan case ɗin. Da muka je mu, shi ma kawai sai ya zame jikinsa, sai haɗa mu da gwamna da Lauyan gwamnati. Kawai sai haɗa mu da shi lauyan gwamnati, sai ya zame jikinsa. Tun daga nan ma ba mu sake kallonsa ba. To muna zuwa dai haka, muna zuwa haka, muna zuwa haka. Dan wata rana kan ma shi lauyan sai yake duk lokacin da muka je mu sai mu zuwa, akalla mun kai wata 5 muna zuwa ba a yi. Idan muka je mu sai a ce wai lauyan nasan bayyana kullum, lauyan nasan bai zo ba, lauyan nasan bai zo ba, lauyan nasan bai zo ba. Dan daga ƙarshe da muka gaji aka kai shaidu da komi, aka kai shaidu da komi, sai lokacin cire shi silicone oil din yayi. To baban mu bai shi da kuɗi, sai ke cewa ya ce to yana so ya je ya ga alƙalin saboda ya koka masa tun da already an kawo shaidu da komi. Da ya je shi irin kowa yana shiga.
Shi wa ya je?
Shi babanmu kenan. Kowa yana shiga can ban alƙali yana irin suna yin magana. Da ya je shi da ya shiga ya ce masa kai waye? Ya ce masa ni ne baban Faruk wanda aka yi kaza kaza. Sai ya ta masa tsawa, tashi ka bar min ofis na kaza kaza, ya kore sa.
Waye mai tsawa?
Shi alƙalin ya dinga yawa baban mu tsawa yana ce masa ya tashi ya bar masa ofis ɗinsa, waye ne ya kira sa? Da ya ce masa shi babana ne. Dan da har ya zauna kamar za su fara yin magana.
Faruku.
Na?
Da gaske ne maganar da Bala ya yi cewa shi wannan kawun naka da ake duka yana shaye-shaye ne?
Ba da gaske ba ne, mahaukaci ne. Don kowaye, don kowa ma za a iya kira a tambaye sa, already yana da taɓin hankali, ba mai hankali ba ne. Ba wai shaye-shaye ba ne, ba yana yin shaye-shaye ba ne.
A haka yake ko kuma matsalar ta zo ta same shi daga baya ne?
Matsalan ya zo ya same sa daga baya ne.
Kuma bai taɓa shaye-shaye ba?
Eh to wannan ne dai kawai ba zan ba da shaida ba gaskiya.
Ya kai shekara nawa yana da taɓin hankali?
Eh, ni ma dai na zo ni ne don na zo Gombe zuwa na yi karatu, na zo ne karatu. Gaskiya na zo na same sa ni ma a haka.
Oh, a haka ka zo ka same shi?
Yauwa, na zo ni Gombe yin karatu ne. A Bauchi muke da zama. Na zo ina gidan kakanmu ne ina yin karatu.
Ya kai kaman shekara nawa shi wannan kawun naka?
Eh, wannan kawun na kai zai kai kaman shekara 45 haka kuma.
To, Faruku.
Na?
Ka bar maganar a haka. Ko ma menene ai ga bincike an fara yi, kuma bincike ba abin da ba zai fitar ba. Ko kuma akwai wata magana da ta ƙara shiga tsakaninka da shi Bala ne akan wannan ƙorafin, ba wannan zuwa asibitin da kuke yi ba?
Eh, magana ta ƙara shiga maganan sasanci ne. Sun ta zuwa wajen mutane a yi sasanci. Dan har wajen kawuna sun je su, har wajen wani hakimi a unguwarmu sun je su akan a yi sasanci. Sai babanmu yake cewa to tun da shi kan ya ce bai yi ba, me maganan sasanci? Da
Oh, su Bala sun ta zuwa gurin mutane daban-daban a yi sasanci.
Sun ta zuwa Sun ta zuwa wajen mutane akan magana a yi sasanci. Dan a kotun ma zuwa da yawan da muke yi sai su ce ana sasanci. Sai a ce a he ko lauyan nasu ya ce ana sasanci, kuma babu wanda suke samu da magana da a yi sasanci ko kuma a yi sasanci. Babu.
A yi sasanci akan me?
A yi sasanci akan a sasanta wai magana ya wuce yake suke
Za a biya ka diyan idon ne?
Eh to ban dai shi ne ban sani ba, dan babanmu ya ce to tunda shi ya ce bai yi ba kan ai babu maganan sasanci. Kuma tunda bai amsa laifinsa ba, kuma tunda yana maganan cewa, tunda magana yana cewa yana maganan cewa duk inda za a je a je, babu abun da za a masa da sauransu, babu wannan maganan, saboda haka a bari kawai.
Tunda bai riga amsa laifin shi ba ma tukuna.
Dan akwai lokacin da shi yayanmu da ya ta zuwa kotun, lokacin ina nan Kaduna ma na zo ne a cire abun nan, inda ya cika zuwa kotun da ya samu lauyan namu na gwamnati yake tambayan sa, yake ce masa mu ba mu gama wannan shari'an ba, yake cewa kai haƙuri fa, maganan har commissioner of justice na Gombe ya kira ni akan wannan magana. To amma abun da kai sa ka ga shi alƙalin ma kenan yana ta ɗaɗɗaga kes ɗin, ai ba zai a ce a so a yi zuwa kaman zuwa 10 a ce ko sau ɗaya ba a shiga kotu ba.
To shi kenan. Yanzu dai tun daga shekara ta 2023 wannan abin ya faru, gashi yanzu muna shekara ta 2025, shekara nawa kenan?
Eh.
Shekara 2 ake ta aikin abu ɗaya.
Har yanzu a kotu ake. Har yanzu. Kullum yau muka je Mu ne muka kai.
Kuma ku ne kuka kai kotu?
Yau kullum yau muka je mu a ce mana gobe, gobe muka je mu a ce mana bayyana. Shi ma ɗan sandan da ya je shi ya aka ce wai ɗan sanda ya je ya ba da shaida a ƙarshe. Shi ma ɗan sandan ya yi zuwa ya kai huɗu.
Shi ma idan za a gwada abun nan ɗinsa. Ya yi zuwa ya kai huɗu ba a shiga, sai a ce masa ya je su sai wani sati, har ya gaji shi ma ran da aka abun nan ɗinsa.
Ni ma na yi magana da ɗan sandan ai Mommy Police ba shi ba ne wanda muka kira a waya. A ba Mommy Police, ok, ga abin magana.
Dan daga farko kan ma cewa daga kotun ce mana suka yi mu je mu babanmu ya je shi ya kira ɗan sanda.
Jama'a, duk wanda yake kallon wannan shirin, shi wannan ɗan sandan da shi yake magana. Ya sunan shi ma? Mu daina yawan mantawa da irin wa'innan abubuwan masu muhimmanci. Mun yi magana da shi ɗan sandan, haka ne Mommy Police?
Na'am.
Ya tabbatar mana da faruwan abun yanda shi wa yake da suna
Faruwan abun da kuma Faruk.
Faruk ya bayyana mana a cewan shi.
Na'am.
Haka shi ma ya faɗa mana.
Ɗan sandan ya faɗa tabbas.
Haka aka yi?
Na'am.
Kafin muka yi wannan ƙorafin. Dan ko ku da kuke zaune a ɗakin ƙorafin nan kun san cewa ya daɗe a nan. Sai da muka yi bincike. Duk abin da za mu aiwatar a nan muna yin bincike kafin mu aiwatar da shi. Saboda haka ka aje abin maganan ka je ka zauna.